Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da wasu marayu suka garzaya babbar kotun shari'ar Musulunci inda suke karar mataimakin kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu bisa zarginsa da karɓar musu kuɗin rabon gado. A gefe guda kuma hukumar Hisbar ta ɗaura auren wasu masoya bayan kai ruwa rana tsakaninsu da waliyansu, kwajiyar da ta kwashe. Ɗaliban firamaren Gandu da ke ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano sun nemi mahukunta su kawo musu agajin gaggawa kan lalacewar ajujuwansu shekara da shekaru, har ta kai idan aka yi ruwa sai dai a tura su gida.
Muna nema ga gwamnati don Allah ta taimaka mana. Makarantar mu babu rufi, babu bencina. Ana ruwa sai dai mu tafi inuwa ko a tashe mu mu tafi gida.
In ana ruwa ma da sai neman guri muke muna zama da malamanmu.
Za ku ji yadda wasu daga cikin matasan da aka kama da zargin aikata laifuka lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa suka shaƙi iskar 'yanci. Waɗannan da ma wasu ƙarin labaran tare da rahotanni na nan tafe idan kuka biyo mu ta cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu faro ne da batun ilimi, wanda shine ginshiƙin kowace al'umma. Amma a wasu lokutan akan yi biris da shi, ina nufin sautari mahukunta kan manta wajen kyautata kayan koyo da koyarwa da kuma matsugunan ɗaliban, wato ajujuwan da ɗaliban kan zauna a koya musu karatu, musamman a makarantun gwamnati. A mafi yawan lokuta za ka tarar da makaranta wadda ta shafe shekara da shekaru tana yaye ɗalibai, amma ba a lura da yanayin gyaranta da ajujuwanta, ballantana a yi zancen abin zama da kuma walwalar ɗaliban. Irin waɗannan makarantu na nan birjik a nan Kano da kewaye, wadda makarantar Gandu Model da ke ƙaramar hukumar Gezawa na cikinsu. Har ma wasu daga cikin ɗaliban wannan makaranta suka shaida filin Inda Ranka halin da makarantar ke ciki.
Sunana Salima Salisu Geza Model. Muna nema ga gwamnati don Allah ta taimaka mana. Makarantar mu babu rufi, babu bencina. In ana ruwa kwanon mu ya yage. In ana ruwa sai dai mu tafi inuwa ko a tashe mu mu tafi gida. Don Allah a taimaka mana.
Aminu Ibrahim ga Gandu Model. Matsalar makarantar mu gaskiya a ajujuwan ba rufi, kuma gashi ba benci. In ana ruwa ma da sai neman guri muke muna zama da malamanmu.
Musubahu Sani Abdullahi guda ne daga cikin tsaffin ɗaliban wannan makaranta. Ya yi mana ƙarin bayani kan halin da makarantar ke ciki, har ma ya kira ga ma'aikatar ilimi da ta dubi Allah ta zo ta ga yadda ɗaliban ke karatu.
Hakikanin gaskiya, wannan makaranta sai wanda ya gani. Mu maƙotan wannan makaranta inda ƙannenmu suke karatu a yanzu, yadda kake ganin haka babu rufin nan, an ruwa ya sauko a gidajenmu suke zuwa yaran su fake. Malaman gaba ɗaya block ɗaya ne inda ita mai makaranta take ciki wanda ya zama na a rufe. Duka sai dai su tattaru su zauna a ciki, ɗalibai kuma a sallami kowa har zuwa lokacin da za a ɗauke ruwan nan. Shine muke roƙon hukuma da Allah su kawo mana ɗauki a wannan makaranta.
Da fatan wannan koke ya isa kunnen mahukunta. Har yanzu dai muna ƙaramar hukumar ta Gezawa, inda a wannan karan za mu shiga yankin Bare da ke ƙaramar hukumar. Har ma al'ummar wannan yanki suka shaida filin Inda Ranka halin da hanyar su ke ciki ta lalacewa, wanda hakan ke shafar al'amuransu na yau da kullum, musamman ɗalibai da ke bin hanyar.
Tsakanin da Allah, wannan hanya tamu duk hakan yake, domin wasu guraren ma ba a ɗauke su ba saboda irin matsalolin da take da shi. Da rana rahin kyanta ya isa. Sannan kuma muna da ɗalibai masu yawa da suke zuwa secondary da nursery da wasu makarantun haka a Gezawa.
Muna da al'umma a ciki da yawa, muna da manoma da ciki a ciki da yawa, muna da makaranta a ciki, muna da ɗalibai da suke zuwa makaranta da yawa a wannan gari. To duk Allah duk Annabi muna roƙon hukuma su taimaka mana akan a zo a fitar da mu daga cikin wannan yanayi.
Muhammadu Amiru Suleiman na daga cikin dattawan wannan gari na Bare da ke yankin Sarari a ƙaramar hukumar ta Gezawa. Ya ce matsalar wannan hanya tana ci musu tuwo a ƙwarya, musamman wani rami da ya yi zurfi har ta kai ɓata gari suna shiga suna ta'addanci ga mabiya hanyar.
Wannan hanya muna fuskantar matsaloli a kanta na zurfin rami da ta yi, wanda ane mana fashi. Idan muka taho a babura, sai a yi amfani da wani dama, sai a tare mutum, a make shi, ko a kashe shi, ko a karya sana, a ƙwace mashin ɗinsa. To shine muke ta fuskantar matsala akan wannan hanya. Muke roƙon hukuma daga gwamnatin jihar Kano, local government, duk wanda dai yake da hannu a cikin wannan lamari, isa albarka ya taimaka.
Kuma dangane da haka ne muka tuntuɓi ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano domin jin shin ko sun san da wannan koke. Injiniya Marwan Ahmad shine kwamishinan ma'aikatar. Mun yi ƙoƙarin ji daga gare shi, amma haka mu bai cimma ruwa ba. Kuma dama dai ma'aikatar ayyukan a makon da ya gabata ta ce ta fara kwaskwarimar gyaran wasu tituna da suka lalace a nan ƙwaryar birnin Kano. Sai a biyo mu a shirye-shiryenmu na gaba domin jin martanin ma'aikatar kan koken al'ummar na bare. Yanzu kuma sai wata turka-turka akan wani aure, inda hukumar Hisba ta ƙaramar hukumar birni ƙarƙashin jagorancin Kwamanda DSH Hamidan Tanko Alasaka ta ɗaura auren wasu matasa waɗanda suka kamu da soyayyar juna. Amma wasu daga cikin ɓangaren ango suka ce ba su san wannan zance ba. Sai dai hukumar ta gayyaci iyayen yarinyar, wanda suka ce sun amince da a yi wannan aure, sai dai kuma ba su da abin da za su zuba wa amarya a ɗakinta. A daidai wannan gaba ne Kwamanda Hamidan Alasaka ya ce tun da dai batu ake yi da za a raye sunnar ma'aiki, ya baiwa wannan amarya kyautar gado da katifa har ma da sif na zuba kaya. Nan take ne kuma aka ɗaura aure ajalan, wato za a ba da sadaki daga baya. Bayan ƙanƙanin lokaci kuma angon ya iya bakin ƙoƙarinsa ya samo gidan da za a sha amarci. Aka tsayar da rana, aka rangaɗa wa amarya kwalliya irin ta amare, aka kuma kai ta ɗaki. Har ma ita da angon suka yi godiya ga hukumar ta Hisba.
Ina wa Allah godiya bisa wannan ni'ima da ya mun da kuma wannan falala da ya saukan mun. Kuma ina wa hukumar Hizba godiya, Allah ya saka da alkhairi. Kuma na ji daɗin zuwanka kwamanda 100% sosai da sosai wallahi. Allah ya saka da alkhairi sosai.
Na ji daɗi sosai da sosai kuma na gode, Allah saka da alkhairi.
Kazalika shi ma Kwamanda Hamidan Alasaka ya shaida mana yadda aka dinga kai ruwa rana kafin a ɗaura wannan aure.
Wannan aure mu muka shiga muka yi ruwa aka ɗaura wannan aure, kuma kamar yadda ka ji daga bakin dukkanin ɓangarori guda biyun, sun ji daɗi, sun yaba da abin da aka yi. Daga baya shaiɗan ya shiga, abokanai suka zuga shi har isa ke ta. Cikin yadda Allah muka tsaya tsayin daka, aka gaya masa Allah da ma'aiki, kuma ya dawo da ita. Na dama akwai soyayya tsakaninsu. Na raka ango da amarya ɗakin ta da ni aka yi, kuma alhamdulillah aure ya yi albarka.
Sai dai kuma wata matsala ta kunno kai bayan da angon ya gayyato abokansa domin raka shi ɗaki. Sai abokan suka kama hayaniya suna cewa ai ba su yarda da wannan aure ba. Hasali ma wai sun samu labarin cewar ai amaryar ta raina angon tun kafin ranar tariya. Daga ƙarshe dai jami'ar Hisba da ta wuce sawun gaba wajen raka amarya ɗakinta ta tafi da amarya gidanta ta kwana a can domin ba ta kariya daga fusatattun abokan. Yanzu haka dai zancen nan da nake muku, tuna amarya da ango sun tare a ɗakinsu na aure, wanda a cikin masu rakiyar ango hadda kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar birnin, Malam Hamidan Tanko Alasaka. Sai mu ce Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba da zaman lafiya, amin. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai labarin wasu marayu waɗanda suka garzaya kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Post Office ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ali Jibril Ɗanzaki, waɗanda suka kai ƙarar mataimakin kwamandan Hisba na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu bisa zarginsa da karɓar musu naira 500,000 da nufin kuɗin rabon gado. Tun da fari dai Ismail Abubakar Ɗan Maja shine ya kai ƙarar Rabi'u Ismail Dawakin Kudu a gaban kotun, kuma aka sanya yau domin fara sauraron shari'ar. Amma da sassafen lauyan wanda aka kai ƙara ya bayyana a kotu, har ma ya roƙi a bashi lokaci zai je ya dawo. Kuma bayan tsawon lokacin ne aka kira shari'ar. Lauyan mai ƙara ya gabatar da kansa, ya kuma bayyana wa kotun da'awarsu, inda ya ce magadan suna neman taimakon shari'a da ta karɓa musu kuɗinsu a wajen wanda ake ƙara. Inda ya ce tun asali sun kai wa wanda ake ƙara ƙorafi akan cewar suna so a karɓa musu wata gona wadda suke zargin ɗan uwan mahaifiyarsu ya handame musu, shi kuma ya sa aka kirawo wanda suka yi ƙara. Daga bisani aka sa ya dawo musu da gonar wadda kuɗinta ya kai naira miliyan 5, a nan ya ce sai sun ba shi kaso 10 na kuɗin.
Ana cikin zaman ne sai lauyan wanda ake ƙara, Barista AU Abdullahi, ya bayyana a kotun, ya kuma roƙi afuwa, kana ya ƙara roƙon kotun ta ba da dama domin su yi sulhu. A nan ne lauyan waɗanda aka yi ƙara, Barista Aliyu Ibrahim, ya yi suka, ya ce ai laifin sojan gona ne da cuta, kuma sun yi bincike sun gano korarren ɗan Hisba ne. A don haka ya roƙi kotu ta maida bincike wajen 'yan sanda, kotun kuma ta amince. Bayan fitowa daga kotun ne wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da lauyan masu ƙara, wato Barista Aliyu Ibrahim.
Na haki na 500,000, in masu haki sun ce za su yafe, shikenan, in sun ce wani abu shikenan. Hisa muka ga to a wannan gabar ba maganar sulhu. Sannan kuma shi sashen da muka dogara da shi, sashi na 107 ƙaramin sashi na 4 na Administration of Criminal Justice Law 2019, bai ba wa kotu dama ta ba da dama a yi sulhu a irin wannan ba. Can aka yi in dai an yi korafi irin wannan wanda yake na laifi, to kotu ba abin da za ta iya, shall first refer to the police for investigation.
Shi ma lauyan wanda aka yi ƙara, Barista AU Abdullahi, ya yi mana ƙarin haske.
Wannan umarni da kotu ta bayar yana cikin doka, haka dama doka ta faɗa, kuma ba ma wani wannan akan wannan umarni. Kullum mu dama ai ƙoƙari muke yi mai abin da doka ta ce. Duk lokacin da aka ce ana shari'a, lauya ana ƙoƙarin kaga cewa ka sulhunta mutum biyu da suke shari'a.
To su ma dai wasu daga cikin mutanen da ake zargi da laifuka a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa sun shaƙi iskar 'yanci bayan shafe sama da kwanaki 40 a gidan ajiya da gyaran hali. Ga wakilin Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban labarin.
Kotun majistare mai lamba 54 da ke Noman Land a nan Kano ta wanke takwas daga cikin matasan da ake zargi da tada tarzoma a lokacin zanga-zanga da ta gabata. Yayin zaman kotun na yau, lauyan gwamnati Barista Aminu Kawu ya gabatar da mutane takwas da ya ce ba a same su da laifin komai ba. A nan take mai shari'a Ibrahim Mansur Yola ya sallame su tare da wanke su daga zargin fasa shaguna da barnata dukiyoyin gwamnati. Kotun ta kuma ɗage ci gaba da shari'ar zuwa ranar 25 ga wannan watan.
Can kuwa daga jihar Gombe, asibitin koyarwa na gwamnatin tarayya da ke jihar ne ya hana dukkanin ma'aikata gudanar da harkokin hada-hadar kuɗaɗen kirifto da mining a lokacin aiki. Ga dai Zainab Aminu Bakori da ci gaban wannan labari.
Asibitin dai ya lura cewa marasa lafiya da masu kula da su sun kai korafi ga hukumar asibitin. A wata takarda da aka fitarwa ma'aikata, wadda kuma mataimakin daraktan gudanarwa Adamu Usman Tela ya sa hannu, asibitin ya bayyana cewa marasa lafiya da 'yan uwansu sun yi korafi cewa hada-hadar kuɗaɗen kripto ta yi sanadin jan hankali daga aikin da ma'aikatan lafiyan ke yi a lokacin aiki. Takardar ta kara da cewa duk wani ma'aikaci da aka samu da laifi kan wannan batu zai fuskanci hukunci bisa ka'idojin aikin gwamnati. Yayin da sashen ladabtarwar ma'aikata na Servicom da jami'an tsaro za su sa ido kan wannan lamari.
To a gaida Zainabu, da fatan ke ma ba kya mining lokacin aiki. Daga jihar Borno kuwa, ƙungiyar ɗalibai 'yan Kano da ke karatu a jihar ne suka nemi gwamnati da masu hannu da shuni su kai musu ɗauki sakamakon yadda ambaliyar ruwa ta tagayyara su. Tuni dai hukumar jami'ar ta Maiduguri ta rufe makarantar har zuwa abin da hali yayi. Sai dai ɗalibai da dama sun shiga tasko, ciki har da 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a can. Comrade Abdulmuɗallib Yunusa Gama shine wakilin ƙungiyar ɗalibai 'yan asalin jihar Kano da ke karatu a Maidugurin, ya bayyana mana halin da suke ciki a yanzu.
Abin ya taɓa mu tunda ya taɓa sauran abokanan karatunmu da suke ciki 'yan asalin jihar Kano wanda suke zaune a off campus, wanda suke zaune a wajen makaranta, wanda ya danganta Custom, Lagos Street, Unimaid Teaching Hospital da ma dai sauran wajajen da suke raɓe daga da ita university din gaba ɗaya.
Kamar me suka rasa?
Sun rasa kusan komai ma za mu ce na amfanin su na yau da gobe. Mu ma muke roƙon al'umma, gwamnati da kuma dukkan wani mai ruwa da tsaki a taimaka a duba halin da muke ciki.
Dangane da wannan ƙorafin ɗaliban ne muka tuntuɓi kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Kano, wato Dr. Yusuf Kofar Mata, sai dai ya ce kamata ya yi ɗaliban su kai ƙorafinsu a rubuce.
Dukkanin wani kamar su ɗalibai da suke ciki ko suka san cewa wani abu ya shafe su, to za su iya miƙo kukansu ta hanyar da tafi dacewa, shine ta scholarship board ko kuma ita ma'aikatar ilimi mai zurfi, sai a duba a ga wace irin buƙata ce da su kuma wane taimako suke nema. To in abin da kuma ya kamata, shi gwamna mai albarka, mai adalci, mai kishin talakawa, to zai duba ya ga cewa menene ya fi kamata a yi bisa shawarwari da za mu ba da.
Miliyoyin jama'a ne dai wannan ambaliya ta Maiduguri ta shafa tare da asarar rayuka da dukiya mai yawa. Fatan Allah ya kiyaye gaba, amin, ya kuma mayar da alheri. Yanzu kuma sai wata baiwar Allah mai lalurar gani wadda ta shafe shekara da shekaru da mijinta har da rabo.
Kuma daga bisani ne ya sake ta har ma ta shiga halin ƙaƙanikayi na rayuwa. Kuma ta shaida mana cewar baya ga larurar rashin ganin, yanzu haka ciwon ido ya taso ta a gaba, har ma take roƙonku da ku shiga cikin lamarinta. Yanzu kuma sai fanninmu na neman taimako, inda muka fara da takardar wani bawan Allah mai suna Muhammad Sha'aibu, wanda asibitin idanu na Makka suka rubuto naira 43,000 domin a siya masa wasu magunguna. Sai kuma takardar wata ƙanƙanuwar yarinya wadda take fama da larurar ciwon ƙoda har ma ta fara kumbura, da mahukunta asibitin Murtala suka rubuto mata magunguna har na naira 55,000, kuma mahaifiyarta ta ce ba ta da halin waɗannan kuɗaɗe. Sai kuma takardar wani bawan Allah Muhammad Inuwa, wanda wani asibiti mai suna Uhud Clinic da ke nan Kano ya rubuto naira 1,800,000 domin a yi masa aiki. Shi ma kuma ya ce ba shi da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗa a taimaka baki ɗaya. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya, a madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.